Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Takaddama littafi kashi na 11. Washe gari tana kwance a ɗaki inda ya kasance dama masaukinta ne, in har ta je gidan nan take sauka. Don haka a nan aka sauke ta. Tana kwance ta kifa ciki tana fuskantar ƙofar shigowa. Ta kafe wajen da ido, ta yi zurfi cikin tunani. Wani irin ɗaci ne yake fitowa daga cikinta zuwa bakinta, da ƙyar ta iya haɗiye miyon bakinta. Tunaninta ya yi nisa wajen Hilal. Mamaki ne kawai take yi yadda ya iya yadda gangan jikinta ba tare da wani tunani ba. Sannan ko a rediyo bai yi yunƙurin sawa a cigiyanta ba. Ta gaskata hakan ne saboda tun da ta je gidan su Gwaggo kullum a jikin rediyo take, ko za ta ji ana sanarwa da nemanta, amma shiru. Ya ƙara tabbatar mata da cewa Hilal baya ƙaunanta, dama neman maraba yake yi da ita kenan. Juyi ta yi ta gyara kwanciyanta haɗe da sauke ajiyar zuciya, ta runtse idanuwanta tana jin wani irin ciwo a zuciyanta. Abu ɗaya ne zuciyanta ba ta yi mata ba adalci ba, shine yadda ta kasa cire Hilal cikin zuciyanta. Babu minti ko sakan ɗin da zai buga ba tare da ya faɗo mata a rai ba. Kamata ya yi tun da ya mance da ita a tunaninsa ya yadda gawanta, why not ita ma ta sa shi cikin kwandon shara ta mance da lamarinsa. Ajiyar zuciya ta sauke, daidai nan aka turo ƙofar ɗakin haɗe da 'yar sallama ba tare da ta buɗe idanuwanta ba. Amsa sallamar jin muryar wadda ta yi sallamar, 'yar yarinya ce 'yar shekara 14 ta shigo. "Ya Hinan, ki zo," in ji Ummi. "Wai su uncle sun zo da Abi za ku yi magana." Ba tare da ta buɗe idonta ba, buɗe baki a sanyaye ta yi ta ce, "Afnan, ga nan zuwa." "To ya Hani." Ta juya abinta ta rufo ƙofan. Ƙarar rufe ƙofar ne ya sa ta buɗe idanuwanta da suka canza kala. Ta janyo gyalen rigar da ke jikin wadda Ummu ta bata ta yafa, ta buɗe ƙofan ta nufi falo. Can gefe ta zauna cike da ladabi, kanta a ƙasa, zuciyarta na tsananta bugawa. Uncle Nasir ya kira sunanta a kakkause, "Hanan." "Na'am Abba." "Abin da ya sa muka kira ki nan shine mun yanke shawarar bi miki haƙƙinki akan abin da aka yi miki. Sannan ina mai tabbatar miki da kin gama zama da Hilal har abada. Don wanda zai dake ki ki suma ya ɗau gawanki ya yadda ba tare da wani tunani ba, ba masoyin gaskiya ba ne ba, kin ji?" Ta gyaɗa wa Uncle Nasir kai, idonta ya kawo ruwa, ta cije leɓenta, zuciyarta na yi mata zafi. Abi ya karɓe zancen. "Jiya na sa a yi min bincike a kansa a can garin, duk wani motsinsa na sa a sa mashi ido. Cikin sati ɗaya kafin mu ga shirye-shiryen da za mu yi a kan lamarin, don ba za mu bari a ci zarafinki ba, a keta miki haddi. Don haka ki kwantar da hankalinki. Dubi duk yadda kika rame, kika lalace. Hanan, ki cire tunanin ɗan iskan nan a ranki, ki kwantar da hankalinki, ki dawo da jikinki, ki kuma saki jikinki, kin ji?" "To Abi, insha Allahu ina so in zo in gaida Ammi in yi mata kwana biyu." Murmushi Ummi ta yi na jin daɗin abin da Hanan ta ce, ko ba komai ta san idan ta je can ɗin za ta saki jikinta. "To ki shirya, an jima yayanku Umar dama zai zo ya kai ki. Sahad, ki yi siyayya, ki saiwa kayan sawa tunda baki zo da shi ba, da duk wani abin da kike buƙata. Kafin sati mai zuwa zan je Dubai, zan dubo miki wasu can. Yanzu uncle ɗinki ya ba da 300,000 a baki." "Na gode uncle," ta ce cike da ladabi, muryar tana rawa tamkar za ta fashe da kuka. Cike da tausayi suke binta da kallo. Abi ne ya sauke numfashi ya nisa ya ce, "Tashi ki je, Allah ya miki albarka." Amin ta karɓa ta miƙe tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki, ta nufi ɗakin Hajju inda take jiyo muryan su da Afnan suna durama. Umu ta dubi Abi fuskanta babu walwala. "Wallahi yaya ba zan taɓa bari Hanan ta koma gidan wannan ɗan iskan yaron ba, don ta gama zama da shi har abada, kuma wallahi sai ya ci prison yadda ya wulaƙanta Hanan. Sai mun bi mata haƙƙinta tunda iyayenta sun kasa bi mata haƙƙin yanzu. Kar mu ce komi don ba na son tun yanzu su fahimci cewa Hanan ɗin tana da rai." Girgiza kai kawai Abi ya yi ba tare da ya ce komai ba, don shi kansa tun jiya yake cikin alhini.
Shi dai bai cika magana ba ne, Uncle Nasir ya fi shi zafi. Yanzu Hilal, me kake ganin za a siya Janan ne kayan aure? Ka yi list ka aiko min da shi saboda ina so in yi oda ɗin kayan daga UK, tunda na ji Hajiya Hindatu na faɗin za ta je sati mai zuwa. Saura in ji shiru. Momi ta yi maganan tana watsa Hilal harara wanda ya yi ƙasa da kai tun shigowansa yana sauraron ta. Insha Allah zan aiko, sannan zan je gidan in ga Janan ɗin. Ya yi maganar a sanyaye. Au, dama ba ka yi magana da ita ba? Ba ka je ka tattauna da ita ba muke shirin biki? Hilal, wai me ke damun ka ne haka? Kake yin abubuwa kamar wani zautacce. Wai a kanka aka fara mutuwar mata ne kake nema ka zama sususu? Shiru ya yi, bai san lokacin da hawaye ya shiga zarya a idanuwansa ba. Faɗa Momi take yi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ai in kukan ne za ka yi, ka kuka da kanka, tunda kai ne ka yi silar ran matarka kuma ka yadda ta. Da ka samu ma za a yi maka wani auren har kake iya yin shashsheƙar kukan. Hilal ce ta sa Momi tsit kamar an ɗauke ruwa tana bin sa da kallo. Baki buɗe yadda yake kuka kamar mace, jin ta yi shiru ya sa shi ɗago kansa suka haɗa ido, ya mai da kai ya sunkuyar ya ciro tishu a aljihunsa ya shiga share hawayensa. Hilal, haka ka zama? Daga magana sai kuka sai ka ce mace? Haba Hilal. Momi, wallahi gani nake kamar wata rana Hanan za ta dawo, bata mutu ba. Ina gudun ku ɗauki ƙanwarta ku aura min ta zo ta dawo, ni kuma ina son matata. Ban san ya za ta kasance ba, ga Hanan ga Janan ƙanwarta. Zaman aure ba zai yiwu ba. Kai dakata, wa ya faɗa maka Hanan za ta dawo? Ko ka jiyo labarin cewa an ganta a wani wajen ne? Matar da ka yadda gawanta da hannunka ka kuma tabbatar mana da ta mutu. Momi, abin da nake tsoro shine ko da na yadda gawar Hanan na koma don in ɗauko ta ni da Muhammad ba mu ganta ba, sai da dumar da na lulluɓe ta da ita muka gani wajen. To duk bayanin nan na menene? Wa ya ja? Kai don haka wasu sun tsinci gawarta sun yi mata sallah ko kuma an kai wani asibitin an ajiye. So kaga kai ke da kuka tunda rashin haƙuri da zafin zuciya ya ja maka ka buge ta har kai sanadiyar mutuwanta. Saboda haka sai kai ta istighfari kuma ka soma azumin kafara don sai ka yi 60 na kashe mutum. Ni ka ishe ni ma maganar haka, haushi da takaici take bani ga kuka da kake yi kamar mace, ni ka ga tafiyata. Ka kira Mina ta kawo maka abinci idan ka ga za ka ci, kuma ka tabbatar da ka je gidan Janan kun gama, na faɗa maka. Ta yunƙura ta yi gaba abinta ko ta kansa ba ta yi ba, ya fashe da kukan baƙin ciki, ya zaro wayan sai ya buɗe hoton Hanan da ke fuskar wayansa, ya shiga zooming yana ƙare mata kallo. Ya daɗe sannan ya miƙe, babu kowa a falon ya fice. Babu laifi Janan yau ta ɗan tashi da kuzari tunda har ta samu ta yi wanka. Zaune take akan kujerar dressing mirror tana shafa mayuka da ke gaban madubin, da shafa wannan ta ajiye wannan ta shafa wannan. Ba ta yi wata kwalliya ba illa foda da lips gloss da ta shafa sai rose ondata da ta sa. Ta je gaban durowa ɗinta ta buɗe. Ta daɗe tsaye tana bin kayan da kallo, sannan idonta ya sauka akan wata doguwar riga blue mai ɗan kwali kamar lace haka take amma ready made ce, wadda Hanan ta bata ita da Hilal ya kawo mata daga Dubai. Ta ɗan ɗage mata sakamakon Hanan ta fi Janan ɗin tsayi. Ta zura rigan tana bin jikinta da kallo, cikin sanyin jiki ta furta a fili, "Allah sarki ‘yar uwata, Allah ya yi miki rahama." Idanuwanta suka kawo ruwa. Ta yi hanyar fitowa daga ɗakin, a hanya suka yi kicibis da Asabe mai aikin su, ta koma da baya ta tsuguna. "Anti Janan, ga saƙo nan ya Ahmad ya bani in baki." Ta miƙa mata doguwar takarda, ta karɓa hannunta na rawa, gabanta na tsananin faɗuwa. Za ta buɗe Asabe ta katse ta da cewa, "Anti Janan, ki je falon, ya Hilal ne ya zo yana son ganin ki." Ras gaban Janan yake take ya faɗi, ba ta san lokacin da wayanta ya faɗi ƙasa ba. "Hilal, me ya zo yi wajena?" Asabe za ta yi magana Ummi ta karɓe, "Ki je mana Janan, ki je me ya zo da shi Ummi?"
Ya daɗe tun ɗazun yana jiranki. Kallon Ummi ta yi idanuwanta suka yi raurau. Ummi ta girgiza mata kai ta riƙo hannunta. A'a Janan, ban da kuka. Mu je ki ji me zai ce miki. Kin ji 'yar albarka. Ta ja hannun Janan, Asabe ta bi su da kallo tana kaɗa kai. Har ƙofar falon Ummi ta dangana da Janan sannan ta juya ta bar ta tsaye ta yi a bakin ƙofar, zuciyarta na yi mata lugude, tunanin me za ta ce masa kawai take yi, don duk duniya babu wanda ta tsani gani kamar sa, mutumin da ya yi mata sanadiyar rushewar farin cikinta. Ba ta da farin cikin da ya wuce Hanan 'yar uwarta, jininta, jikinta, abokiyar shawararta. Ta kusan minti 15 kafin ta yanke shawarar shiga, don haka tura ƙofar ta yi bakinta ɗauke da sallama. Ko kallonsa ba ta yi ba ta ɗauke kai, shi ko Hilal tana sako kai ya bar latsa wayan da yake yi ya ɗago dara-daran idanuwansa ya sauke su a kanta, wanda take ta juya masa ta koma masa Hanan ɗinsa. Sak Hanan ne ya sa ya miƙe a zabure ya yo wajenta. Tsaye ta yi tana kallon ikon Allah, sai da ya zo gab da ita ya ga Janan ce. Take ya saka burki yana ƙare mata kallo, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Taɓa bakinta ta yi ta ƙarasa kujera da ke can nesa ta zauna, ta harɗe ƙafanta ta ɗora ƙafanta ɗaya kan ɗaya. Ta gyara wayanta a hannunta ta buɗe data. Bai daina kallonta ba har kusan minti 10 sannan ya ji wani sabon kuka na shirin taso masa. Gabaki ɗaya zuciyarsa ta yi rauni, jikinsa ya yi sanyi, da ƙyar ya taka ƙafarsa ya koma mazauninsa ya zauna yana sauke numfashi. Ƙarar shigowar message kawai yake ji daga wayanta ba tare da ta san da zamansa ba. Ganin shirun ya yi yawa ne ya sa ya kira sunanta a sanyaye. Janan. Ɗago ido ta yi ta watsa masa wani kallo, fuskarta a matuƙar ɗaure ta ce, Ya dai? Wajenki na so, ina so mu yi magana amma na ga kin shigo ko gaishe ni baki ba. Sannan na kira sunanki ma baki amsa ba. Kunne ke ji ai da amsawa da rashin amsawa duk ɗaya ne. Don haka ka faɗi abin da ya kawo ka malam, ka ƙara gaba. Baƙin ciki ne ya lulluɓe sa ganin yadda Janan ke watso masa maganganu marasa daɗi da kallo mai cike da tsana. Shi kansa ba son zuwa yake yi ba inda ta sa ranta a inuwa, kawai dai biyayya ce, amma duk abin da ya dame sa ya dame sa, ba ta kanta yake yi ba. Amma ya dace ki saurare ni in yi abin da ya kawo ni. Miƙewa ta yi cike da tsiwa da masifa take kallonsa. Ka ga malam, tunda ba za ka faɗi abin da ya kawo ka ba, in kama kaina in yi gaba. Ta watsa masa harara tamkar idanuwanta za su faɗo. Duk abin nan da take yi zuciyarta na bugawa take yi, ji take tamkar ta shaƙe sa. Shi ko Hilal baya son abin da zai ɓata mata rai ko ya shiga tsakaninsa da ita. Ya saɓa wa iyayensa, ya sa ya sassauta murya. Na sani Janan, yanzu duk duniya babu wanda kika tsana kamata, kuma ban ga laifinki ba in dai haka ne, amma ina so ki san cewa ƙaddara ce ta zo da hakan. Wata irin dariyar renin wayo ta yi masa wadda ita kanta ba ta san ta iya ta ba, sannan ta ja tsaki. Tunda baka shirya faɗa ba, ka ga tafiyata. Bata jira cewarsa ba ta juya cike da tafiyanta mai ɗaukar hankali da yanga. Ya bi bayanta da kallo har ta ɓace. Bai san lokacin da ya zauna durshen ya shiga sharan hawayen takaici ba. Rufe idanuwansa ya yi, soyayyar matarsa na ratsa sassan jikinsa. Ya daɗe zaune a falon ko za ta dawo, amma shiru. Haka ya gama zamansa ya kwashi ƙafafuwansa ya fito cike da fargabar yadda za su kwashe da Momi. Ya shiga uku yau, ya lalace. Bacci take yi sosai lokacin da ta yi firgit ta tashi zaune tana waige-waige tamkar mai neman wani abu. Haka ta sa hannu gefen ƙirjinta tana jiyo bugun zuciyanta. Mafarkin Hilal take yi yana kuka, sannan gefensa tare yake da wata mace wadda bata san ko wace ce ba. Ba dai Hilal aure ya yi ba, wato dama jira yake ya kau da ita ya auri wata kenan. Wata zuciya ke ayyana mata idan ya auri wata ina ruwanki?
Ke da kike neman rabuwa da shi, azzalumi macuci, ki cire su a ranki kawai, ki shimfiɗa sabuwar rayuwa. Kuka ne ya ƙwace mata, ta shiga rera kuka. Hilal ya cuce ta, me yasa ya san haka zai mata ya aure ta? Janyo fulo ta yi ta rungume sa saman a jikinta tana kuka mai tsubin zuciya. Masu fentin gidan da Alhaji Abba ya turo su ne suka tada shi daga nannauyan baccin da ya samu ya yi a kan dadduma inda ya zame masa wajen baccinsa, don ko gigin zuwa bedroom bai taɓa yi ba tun bayan barin Hanan. Mai gadi ne ya dako sallama daga ƙofan falon, Hilal ya amsa. Shigo mana. Ya buɗe labule ya shigo ya tsaya gefe. Yadda Hilal ya rame kawai mai gadi ya kalla, musamman da yake babu riga a jikinsa, gashi jikinsa duk ya rame sosai. Ranka ya daɗe, masu fenti sun zo daga gidan Alhaji. Ok, ka ce su fara wancan sashen, don can za ta zauna, babu mai taɓa min ko tsinke a cikin nan. Mai gadi ya kaɗa kai ya fice. Ƙarasawa ya yi gaban hoton Hanan ya tsaya yana ƙarewa hoton kallo kamar yadda ya saba. Shi kenan Hanan, kin tafi kin bar ni cikin wannan duniyar mai cike da ƙunci da azaba iri-iri. Ya rayuwata za ta kasance tare da wata ba ke ba? Magana yake yi shi kaɗai, jijiyoyin kansa duk sun fito, idanuwansa sun yi jajur. Ganin hakan ba zai masa ba, ya sa ma ya taka kujeran ya ciro hoton ya dawo ƙasa ya zauna ya ajiye kan kafet ya ƙura wa hoton ido haɗe da yin tagumi. Hajja da kanta ta zubo abinci, jin Hanan shiru ba ta fito ba ta ci abinci ba, ta nufi ɗakinta. Kuka ta tadda Hanan zaune tana yi kamar karatu, ita kanta hawaye ne ya cika idanuwanta. Ta ƙarasa kuka da ita ta dafa ta ta juyo da sauri ta kalli Hajjaju ta ƙara fashewa da kuka. Haba Hanan, wai ba iyayenki sun hana ki kukan nan ba? Ki yi haƙuri mana, kada wani ciwo ya same ki. Ɗazun Abi ya kira Ummu ya ce an kammala komai, takardar sammaci za a kai musu nan da sati ɗaya. Idan aka gama binciken sosai sai ki kwantar da hankalinki. Ki ba wa iyayenki haɗin kai su ƙwatan miki 'yancinki. Hanan ta gyaɗa Hajjaju kai tana share hawaye. Yauwa, yauwa ƙawata, ga abincin karɓa ki ci. Ba musu ta karɓa abincin ta soma ci a hankali. Janan ta buɗe takardar da Ahmad ya aiko mata da ita ta soma karantawa. Assalamu alaikum masoyiyata Janan. Na rubuto miki wannan takardar ne don in shaida miki tafiyata zuwa wani waje don nema wa kaina madafar rayuwata. Na sani ba zan taɓa samun ki ba saboda ba ni da abin da zan riƙe ki da shi, ni ba kowa ba ne. Don haka na je in sama wa kaina abin yi. Don haka ina mai shaida miki da ki zauna lafiya da mijinki. Ba lallai ba ne ki sake ganina a rayuwanki ba. Na bar ki cikin aminci, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ko kafin ta gama karanta takardar hawaye ya gama wanke mata fuska. Jikinta na tsananin rau. Wayyo Allah, Ahmad masoyina, shi kenan an raba ta da shi. Ummi ce ta zauna gefenta ta rungume ta jikinta sosai ta shiga lallashinta. Yi shiru Janan, kin ji, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Kin ga dai yadda Hanan ta soma fantamawa har Allah ya yi ikonta ta rasu, ke ma haka za ki yi. Za ki ƙare wa sa'anninki, ki kwantar da hankalinki, ki rungumi mijinki, ki manta da wani Ahmad kamar yadda ya shura ƙafansa ya tafi ya barki. Wannan ya nuna dama ba soyayyar gaskiya yake miki ba tunda har zai iya tafiya ya barki. Da sauri ta kalli Ummi, da gaske Ummi? Eh mana Janan, inda yana son ki ba zai tsallake ki ya barki ba ba tare da tunanin halin da za ki faɗa ba.
Don haka ke ma ki kwantar da hankalinki kawai, ki yi zamanki a gidanki, ki dangwali arziki, kin ji? Janan ta gyaɗa Ummi kai cike da gamsuwa, amma ƙasan zuciyarta tsanan Hilal nan na nan kwance. To masu sauraro, ku biyo ni domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Ku danna min subscribe and like. Na gode sosai.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.